Abu Zarr Gifari ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ij'alni amira qaumin, sanya ni in zama shugaban mutane. Annabi yana kishin gide ya tashi ya ce, ya Abuzar, inni araka da'ifan. Ya ce, kai Abu Zarr, wallahi ina kallon ka kai mai rauni ne. Ya ce shi kuma mulki da kake gani, farkonsa nadama ne, tsakiyarsa hasara ne, ya ce ƙarshensa kuma wallahi tafiya jahannama ne. Wallahi duk shugabannin nan da kuke gani da hankof za su zo na wutar jahannama a filin alkiyama, tun daga kansu har tafin kafafunsu. Sayyidina Umar yana halifanci, gyaran titi ya bayar, gyaran hanya. Ya zo supervision, ya zo duba aikin hanya, ya samu an bar wani katon dutse a tsakiyar titi, ya durkusa ƙasa, gwiwoyin shi da ƙasa, ya rungumi dutsen yana kuka. Suka tambaye shi, Amiral Mu'minin, lafiya? Yace, ba ku ga dutsen da aka bari ba? Kila da daddare jakuna sun zo wucewa, wani yayi tuntube yana kuka, kila jaki yayi tuntube. Kai sai da Umar ya zo ya ga titin nan da ake yi daga Abuja zuwa Zaria, ba sai ya di zuciya ya mutu ba. Ba ranar da rana za ta fito ta faɗi sai an yi hatsari an mutu. Mutuwar ma ta zama fashion. Yanzu Road in suka gaya maka fara aikin Abuja zuwa Kano, adadin mutanen da suka yi hatsari suka mutu, sai kwakwalwarka ta nemi ta buga. An hana mu tsaro, amma mai aikin kwalta, jan banza jan wofi, kafirin banza kafirin wofi, kaga an bashi Hilux 10 ana tsaronsa. Hilux 10, ramamme a cikin 'yan sandan kaga kamana yanda ka san Samudawa ko ashabul rasu ko qurunan baina zalika kasira, kutuma kutuma sai an zaɓi dankara dankaran mutane suna tsaron jan banza jan wofi. Amma mu al'ummar ƙasa ba a tsaron mu, ba a damu da rayukan mu ba, ba a damu da rayukan mu ba. Saboda haka ina rigasa Jabir, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Zaka zo ran tashin alkiyama da Igabi Local Government akan ka ba gammo, ba wanda zai dora maka.